Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 36. Ya zuba hannayensa duka a cikin aljihunsa yana kallo na. Kafin na ga yayi murmushi, sai ya ce, "Kar ka damu abokina, ka riƙe kuɗinka kuma ka riƙe matar, dukkansu ba ni da buƙatar su. Maganar wa iyayen Karimatu za su gaja su aure da ita? Ai wannan ba wani abu ba ne. Ni soyayya gaskiya nake mata, don haka idan sun aure da ita ga wani na, in har zai so ta yi kula da ita, to ni damuwa ta kaɗan ne, shine na rasa ta da nai. Amma ni dai da in auri ƙanwarka Nusaiba, gara in tsofe a hakan ban yi aure ba, sai in taiwa Ubangiji bauta har in koma gare shi. Ƙanwarka kuma magana ɗaya ce zuwa biyu, in dai na aure ta, na farko na auri sauran ƙattun unguwa, na biyu kuma kwanaki na kaɗan ne a duniya, domin ina da yaƙinin ba za ta rasa cutar sida a jikinta ba. Ina da tabbacin wannan ne dalilin da ya sa ka fara tallata ta, domin kai ma ka san mutum da ya cikakke mai lafiyar ƙwaƙwalwa ba zai aure ta ba. Daga haka Ahmad ya juya ya tafi. A lokacin na daki iska ina huci, na ji ba a taɓa min cin mutunci makamancin wanda Ahmad ya min ba. Na rintsa idona ina jin ba zan taɓa iya barin wannan cin mutuncin ya tafi a banza ba. Dole zan ɗauki mataki a kansa mai tsauri. Daga lokacin ban kuma tayar masa da maganar Nusaiba ba, kamar yadda shi ma bai kuma tayarwa ba. Na samu Nusaiba na lallashe ta akan ta haƙura da Ahmad, ta nemo wani. Ko wane ne zan aura mata shi. Amma sai ta daki ƙasa ta fasa kuka, tana faɗin ita dai in dai ba Ahmad ba, to ba za ta taɓa aure ba a rayuwarta. Ita dai shi kaɗai take so, kuma shi take so ta aura. A lokacin na shiga damuwa sosai, amma ba ni da yadda zan yi, domin na san wane ne Ahmad. Kaifi ɗaya ne, baya magana biyu. Ban sani ba ashe Nusaiba ta je har gida ta samu Ahmad tana kuka tana roƙonsa akan ya tausaya mata ya so ta. In ba haka ba kuma mutuwa za ta yi. Amma bai tausaya mata ɗin ba, sai ma baƙaƙen maganganu da ya gaggasa mata, kuma ya tabbatar mata da cewa ba zai taɓa aurenta ba, ba zai auri sauran maza ba. Daga ranar Nusaiba ta dawo gida ta kwanta, kwanciyar da bata tashi ba kenan. Daga zazzaɓi sai ya rikide koma ciwon ƙirji. Muna zuwa asibiti aka faɗa mana ciwon zuciya ne. Bata kwana 3 ba a duniya Allah ya ɗauki ranta. Na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba, kuma ban taɓa mafarkin zan yi sa ba a rayuwata. Sanda nake wa Nusaiba, ko mahaifiyarta bana wa irinsa. A ranar na ɗauki babban alwashi akan Ahmadu. Na yi alkawarin ni zan salwantar da rayuwarsa fansar ran Nusaiba. Sai dai kafin in aiwatar da ƙudurina a kansa, na samu aiki a Legas. Na dawo Legas da zama, daga baya kuma na kafa kasuwanci na a nan ɗin. A nan na yi aure na kuma na hayayyafa. Ya ɗago fuskarsa da ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye ya kalli Karima, sai ya mata murmushi. Ahmadu bai taɓa kai ni wurinki ba, don haka ban san ki ba. Har lokacin da na dawo daga Legas ban taɓa haɗuwa da ke ba. Dalili kuwa, na san saboda halina ne. Dunacin da na yi ta masa akan ya kai ni wurinki, amma fur ya ƙi, sai ya ce ba kya nan ko kuma ya kawo wani uzuri. Kin san tsoron me yake? Karima da ke kallonsa babu ko kyafta ta girgiza kanta a hankali. Ya yi murmushi. Saboda ni duk macen da na ƙyalla ido na ga ta yi min, to sai na taɓa ta, ko wace ce, in dai ta yi min. Yes, haka nake tuntuni har zuwa yanzu kuma. Ranar da na fara ganin ki a matsayin matar Amadu, na ji kin yi min. Sai kuma na fahimci ba za ki wahala sha'ani ba, tunda idonki a kuɗi yake. Wannan yasa na yi amfani da abin da kike so a wurina, ni ma na karɓi abin da nake so a wurinki. Sannan kuma na yi amfani da ke wurin ɗaukar daɗaɗɗiyar fansata a kan Amadu, na sa kika kashe shi. Karima ta ji marata ta murɗa, ta sa hannu da sauri ta dafe wurin tana rintsa ido. Ya bi inda ta dafe ɗin da kallo, sai ya dawo da kallonsa kan fuskarta. Ya ce abu ɗaya ne ya rage tsakanina da ke a yanzu. Wannan, ya nuna cikin jikinta. Ina jira ki haifa min shi, ni kuma in miƙa sassan jikinsa ga inda ake buƙatar su, haɗi da mahaifarki. Karima ta yi wata irin zabura ta miƙe digirgi akan ƙafafunta, idanunta a warwaje tana kallonsa. Sai kuma ta juya da niyyar falla da gudu ta fice daga falon da ma gidan baki ɗaya. Amma ko taku ɗaya ba ta yi ba, cikin nata yi wani irin hautsinawa. Sannan a lokaci ɗaya ta ji marata da ƙafafunta sun riƙe. Ba shiri ta duka a wurin tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haihuwar ta biyu a duniya, don haka ta san cewa hakan da take ji alamu ne na haihuwa. Kafin tunanin komai ya zo ƙwaƙwalwarta, ta gama Matawalle duƙe a gabanta yana murmushi. Ya kamo fuskarta yana shafa kamar bai fahimci halin da take ciki ba. Ya kai bakinsa ya kisan ɗan nata bakin, sannan ya ce wannan ruɗewar ta mece ce? Idan kika kashe kanki ko a gawarki sai na sa an farke min cikinki, an ciro min abin da yake ciki, dan shi nake buƙata. Saboda a yanzu ya kai munzalin mutum, tunda kina cikin watan haihuwarki ne. Don haka gara ma ki kwantar da hankalinki ki haihu lafiya, in amshi abin da nake buƙata. Alfarma ɗaya zan miki? Shine ko da kin haihu, Zan ci gaba da zama da ke saboda akwai abubuwan da nake so a jikinki. Ke ɗin zazzafa ce, dama babu wayewa. Ya faɗi yana kashe mata ido ɗaya. A lokacin marata ta kuma amsawa, wanda har sai da ta gagara daurewa, ta ce, "Wayyo cikina." Ya miƙe yana murmushi, sannan ya ce, "Da alamu da yau ɗa yana son ganin ubansa kafin a yi banɗashensa." Wurin da wayarsa take ya nufa, ya ɗauka ya kira wata namba. Ya yi ‘yan maganganunsa ya kashe, wanda alamu suka nuna nurse ce ya kira. Bai kuma bi ta kanta ba, ya zauna nan kan kujera yana ta latsa waya. Karima kuma tana durƙushe, duk azaba ta ishe ta. Duk da ma dai yana yi yana lafawa. A haka nurse ɗin ta iso ɗauke da kayan aiki. Sai a lokacin ya miƙe yana faɗin, "Yauwa Sandra, ki taimaka ku shiga, I think haihuwa ce. Idan akwai abin da kike buƙata, just call me, ina compound." Daga haka ya juya ya fita ba tare da ya kalli inda Karima take ba. Shi ko Habibu, daga lokacin da ya ga an rushe gidansu, daga lokacin ya tabbatar da an sai da gida. Daga lokacin kuma ya cire wa ransa duk wani tunani na gidan. Ya sa ransa kamar ma bai taɓa ganin gidan ba. Wani hukunci na Ubangiji kuma daga lokacin sai buɗi ya ta samunsa. Aiki sosai suke samu a wurin aikinsu, kuma sai ya kasance shine yardaddan ogansu. Don haka kowane aiki Habibu ne a kan gaba. Cikin watannin da ba su gaza 5 ba, sai ga Habibu da tamfatsetsiyar wayar da a kullum mafarkinsa ya siye ta. Tare suka siya shi da Aliyu. Da haka suka nemi izini wurin babansa akan za su baiwa Ummu Sulaim tsohuwar ta hannunsu. Bai hana ba, amma ya ce su ja mata kunne sosai, kar ya ga wani abu da bai dace ba. Amma shi Habibu sai bai baiwa Ummu Sulaim tashi ɗin ba, ya baiwa mama, mahaifiyarsa Aliyu. Sai ya siya Ummun wata mai ɗan kyau wadda bata sha jiki ba. Wayyo daɗi, ranar kaf gidan kwanan farin ciki suka yi. Su Ummu kan ba su yi bacci ba, sai latsa wayoyi da suka kwana yi. Wai yau su ne da waya, abin da ko a mafarki ba su taɓa kawowa ba. Duk lokacin da Habibu ya keɓe da Ummu, yana faɗa mata cewa ta cire anta a zuciyarta, ta yi karatunta, kuma kullum ta yi mahaifinta addu'a, shine abin da yake da buƙata daga gare ta. Ba ta buƙatar mu a rayuwarta. Ta zaɓi wani mutum a kan mu ‘ya'yanta. Ta bi shi can wata duniya da mu ba mu sani ba. Ta bar mu ko mu mutu ko mu rayu, saboda yana da kuɗi. Don haka mu ma mu nuna duniya za mu iya rayuwarmu ba tare da ita ba. Ki cire tunanin komai a ranki, kin ji ƙanwata. Ki dage da yi wa mahaifinmu addu'a. Kullum ki yi a sujjadarki. Kar ki manta da faɗin "Rabbi gifir abi." Shi addu'ar mu kaɗai yake buƙata. Wannan ita ce nasihar Habibu ga Ummu Sulaim kullum. Amma abin da bai sani ba, ita ta kasa cire Karima daga zuciyarta da tunaninta. Wata rana tana dawowa daga makaranta tana cikin Napep, ta ga Balarabe a bakin titi jingine jikin wata mota. Waya kara a kunnensa yana magana. Da sauri ta ce da mai Napep ɗin ya sauke ta a nan, ta biya shi kuɗin shi ta ƙarasa wurin Balarabe. Duk da gabanta da ke faɗuwa, sai da ta jira ya gama wayar, sannan ta gaida shi. Ya amsa yana kallonta don bai gane ta ba. Tana wasa da yatsunta ta ce, "Dama ina cikin Napep ne na ganka, shi ne na ce mai Napep ɗin ya sauke ni. Don Allah taimaka min za ka yi ka bani namban mamana idan kana da ita." Balarabe kanshi ya ɗaure, ya ce, "Mamanki kuma? Wace ce mamanki?" Sai a lokacin ta fahimci bai gane ta ba, don haka ta ɗago cikin sanyinta ta yi masa bayanin wace ce ita. Ya yi ta kallon ta fuskarsa ɗauke da tausayinta. "Ni ma ba ni da namban mamanki, amma na miki alƙawarin zan samo miki ita, kin ji?" Ummu ta gyaɗa kanta idanunta tab da hawaye. "Kawo takarda da biro in rubuta miki namba ta. Gobe ki kira ni, insha Allah zan tura miki." Cike da farin ciki ta bashi ya rubuta mata, ta kalmashe ta sa a jaka. Da za ta tafi ya bata 1000 ta hau mota, ta ƙi karɓa, ta ce tana da kuɗin motarta. Washe gari kam tana dawowa daga Islamiyya da yamma, ta ɓoye a ɗaki ta kira shi. Shi kuma ya tura mata kamar yadda ya mata alƙawari. Wannan shine asalin inda Ummu ta samu lamba har ta iya kiran Karimatu. A can ɓangaren su Nabila kuwa, fitowarta kenan daga kicin, kunnenta manne da Bluetooth fari tana magana a hankali. Jikinta ko riga ce da wando tirikwata, ta ƙara murmurewa ga wata cika da ta daɗa yi. Ta ƙaraso falon daidai lokacin da take cewa matar da take waya da ita, ta yi haƙuri yanzu tana tare da mijinta, amma za ta kira ta zuwa anjima. Tafiya take, amma babu inda baya kaɗa a jikinta, har ta ƙaraso ta zauna akan cinyarsa. Duk da kallonta yake ta ƙasan ido, har ta ƙaraso, amma sai ya basar yana wani ɗauke kansa. Nabila ta yi dariya ta ce, "Ai na kama ka kana kallo na malam, ka juyo kawai mu yi sulhu." Saura kaɗan ya dariya, amma sai ya basar ya daɗa ɗauke kansa. Ta sa hannu ta juyo da fuskarsa tana kissing ɗin bakin shi, sannan ta ce, "I am sorry, na tuba, ba zan kuma ba. In kuma na ƙara ka zane ni da wannan bulala." Ta ƙara shi tana langwaɓe kanta. Fahad ya lumshe idanunsa yana saka hannu ya zagaye ƙugunta. Yana kallon cikin idonta ya ce, "Saboda kin san ina son ki da yawa, Ba na iya dogon fushi da ke ko? Shi yasa kike min haka. Ta girgiza kanta da sauri. Wannan ɗin ma baka fahimce ni ba ne masoyi. Wallahi ba da gangan ba ne. Amma dai ka yi haƙuri, insha Allah ba zan kuma ba. Amma ina son roƙi alfarma. Idan har na yi kuskure, kai ma ka riƙa tsaya kana fahimta ta, cewar kuskure ne, ka ji mijina. Ya gyaɗa kansa kamar wani soko, yana murmushi yana binta da kallo. Sai da ya shafa fuskarta sannan ya ce, kin yi kyau, ba na gajiya da kallon ki. Ji nake kamar in lashe ki. Ta juya idanunta cikin wani salo da ta san yana tafiya da shi. Sannan ta sakalo wuyansa da hannayenta, sai kuma ta kwanta gaba ɗaya a jikinsa tana murmushi. Wayarsa da ke gefe da ta ɗau ƙara ne yasa bai faɗi abin da ya niyya ba. Ya miƙa hannunsa ya ɗauka yana kallon sunan Nafisa da ke yawo a kan wayar. Ya yi ƙaramin tsaki. Yanzu kuma wani ƙorafin za ta masa? Nabila bata ɗaga shi ba har ya ɗaga wayar, ya kara a kunne. Don haka tartar Nabila take jin maganar Nafi ta cikin wayar. Amma Fahad, tun safe na faɗa maka yau ba zan iya cin komai ba, kifin wurin Adamu nake so ka siyo min. Gashi yanzu har ƙarfe 12, kai baka kawo min ba, kuma baka aiko min ba. Kuma har yanzu ban karya ba, sannan ka san abin da yake tattare da ni, amma ko a jikinka. Nabila ta yunkura za ta tashi daga jikinsa, ya sa ɗaya hannunsa ya mai da ita kamar yadda take da. Ta koma ta kwanta, amma sai ta kai bakinta wurin kunnensa. A hankali ta ce, zan ɗan shiga ɗaki ne kafin ku gama wayar. Ya ɗan kawar da wayar daga kunnensa yana kallonta, ya ce, nan shine wurin kwanciyarki. Ya nuna mata ƙirjinsa, nan kuma shine wurin zamanki, ya nuna cinyarsa. Nabila ta waro ido tana kallon wayar, dan da ƙarfi ya magana, wanda ta tabbatar Nafisa ta jiyo shi, dan kamar ya manta ma waya yake. Ai kuwa kafin dukkaninsu su ce wani abu, suka ji ta cikin ihu tana faɗin, kan uban nan, Fahad dama ba kasuwa kake ba, kana can kuna cin amana ta? Ka manta yau kwana na ne ba nata ba, amma aka je ana cin amana ta? Ta fashe da kuka sosai tana faɗin, dama na sani, shine dalilin da yasa ka matsa lallai sai ka canza min gida. To wallahi Allah ba zan taɓa yafe muku ba, Allah ya saka min. Bata ƙarasa ba Fahad ya kashe wayar yana tsaki. Nabila ta yi shiru tana kallonsa, shi kuma ya kawar da kansa yana jero tsaki. Me yasa kake haka Fahad? Nabila ta faɗa tana jiyo fuskarsa. Ya buɗe hannun sai ce, me na yi kuma? Ta ce, o, baka san ma me kai ba? Matarka ta faɗa maka ba za ta iya cin komai ba yau, saboda duk ba ta son su. Ta faɗa maka abin da take so, amma kai ignoring ɗinta. Dan Allah bari in tambaye ka wani abu. Dama na daɗe ina son tambayar ka. Fahad ya ɗage gidansa ɗaya yana kallonta. Me yasa kamar baka damu da cikin nan nata ba ne Fahad? Shekaru da yawa fa muke neman cikin. Allah bai ba mu ba sai yanzu. A maimakon a ga kana ta rawar jiki da ɗoki, sai ma wani basar da abin kake yi. Don Allah ka faɗa min idan akwai wata matsala ko kuma wani abin da ya kamata na sani. Fahad ya shiru yana kallonta. Ina jin ka. Faɗa min. Ya girgiza kai. Ni ma amsa da nake ta nema kenan tuntuni. Ni ma ban san me yasa bana jin wannan cikin nata ba kwata-kwata a raina. Ban sani ba. Kallonsa Nabila take babu ko kyafta. Sai kuma a hankali ta ce, amma me yasa? Fahad ya buɗe hannayensa ce, ban sani ba. Ta ga ya fara ƙoƙarin tashi, sai ta ɗaga shi don ta san magana ce baya so. Yana kallon ta ce, bari in koma kasuwa, na san yanzu an fara nema na. Oh, dama guduwa kai ba tare da izini ba? Ya yi dariya abin da ta faɗa. Guduwa kamar ya, sai ka ce wani ɗan makaranta? Kuma bayan ma haka, kin manta cewa ni ne boss? Kike so in nemi izini a wurin wani? Eh, wayanda yanzu ka gama faɗa cewa maybe sun fara neman ka, su ne ya kamata ka nemi izini a wurinsu. Fahad ya dariya yadda take fifiƙewa, kana ce shikenan, insha Allah za a gyara a gaba. Amma yau ɗin ma ke ce kika min kiranyi, na ji ana hura min wuta a nan. Ya nuna ƙirjinsa. Shi yasa na taho babu shiri. Sai kuma ya ɗan ƙasa da murya ya duka kaɗan, suka yi tsaye kamar za su haɗe fuskar tasu wuri ɗaya. Ya ce, faɗa min da Allah, me ke faruwa ne haka? Kullum sai in dinga jin nan ɗina yana min zafi idan ban ganki ba, ko in ban ji muryarki ba. Kamar zan yi ƙaramin hauka. Allah jiya ma cikin dare da na kira biki ɗaga ba, kuka ne kawai ban yi ba. Ba don fitinar waccan yarinyar ba, da tahowa zan yi a daren in ganki, sai in koma. Nabila ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, a zuciyarta tana daɗa godiya ga Allah da kuma Nafi da ta yi dalilin haɗuwarta da Dr. Basma. Don wataƙila da Nafi ba ta yi mata abin da ta yi mata ba, da ba za ta samu ciwon damuwa da ya sanadiyar haɗa ta da Dakta ba. Ta limshe ido tana murmushi, wato addu'a daban ce. Sai ta ji ta daɗa jinjinawa girma da ƙudurar Ubangiji. Wato wani mummunan abin, don ya faru da kai hakan ba yana nufin Ubangiji ya manta da kai ba ne. Idan kai haƙuri kuma ka yi addu'a, wataƙila lokacin zai kai ka lokacin da kai da kanka Za ka fahimci wannan mummunan abin da ya faru da kai, alkhairi ne a gare ka, kuma addu'a da koma ga Ubangiji su ne kaɗai za su kai ka wannan matakin. Idan kuwa ka butulce wa Allah ka ƙi karɓar ƙaddararka a hannunka, sai Allah ya barka da kanka. Sai ka ga kana daɗa faɗa wasu masifan da baka san daga ina suke ba. Allah ya ƙara annabi daraja. Nabila ta faɗi, fuskar tana daɗa ƙawatuwa da murmushin farin cikin da take ciki wanda ya gaza ɓoyuwa. Fahad ya ce amin. Eh, faɗa min, ina kika kai suna na ake daɗa kamo ni? Ta ƙanƙance ido ta ce wurin Allah. Fahad ya tsaya yana kallonta, ita kuma ta ɗage gira tana murmushi. Ya yi dariya, faɗa min gaskiya, babu abin da zan miki. Ita ma ta yi dariya sannan ta ce ka rantse. Na rantse. To biyo ni bashi. Ta juya za ta shiga ɗaki ya cafko ta. Ƙarya kuma kike yarinya. Allah ko ki faɗa min yanzu nan ko kuma in miki aika-aika. Nabila ta ƙwaƙwalo ido tana faɗin ni dama ba guduwa zan yi ba fa. Kicin zan je. Zan je in duba abin da na ɗora ne a wuta. To mu je kicin ɗin tare, a can sai ki faɗa min. Ya kama hannunta suka nufi kicin ɗin. Duk abin da take yana maƙale a jikinta. Duk inda ta ɗauke ƙafa a nan yake mayarwa. Yana yi mata hira kuma yana amfani da duka wata dama da ya samu wurin taɓa ta. Idan ta yi mita sai ya ce aiki nake taya ki. Sai a ƙarshe ta ce ta yafe da taya aikin, amma ya ƙi tafiya. A ƙarshe dai a kicin ɗin suka ci abinci, sannan suka yi wanke-wanke tare. Suna gama ya ɗauke ta kacokan ya ɗora ta akan kanta kicin ɗin. Waya, ina jinki. Ta kama gemunsa tana wasa da shi. Gaskiya zan faɗa maka ko ƙarya? Gaskiya. To gaskiya dai Dr. Basma ce ta bani wata addu'a ta ce ina tofa maka idan kana bacci. Ta ɓoye gaskiya cewa a zoɓo take yi masa addu'a saboda tsaro. Ta ce wai tana ƙara ƙarfin soyayya tsakanin ma'aurata, sannan tana ƙara wa juna zaman lafiya. Fahad ya ce ko da na ji. To magana ta gaskiya addu'an nan a barta haka nan, don wallahi zuciya ta saura ƙirs ta yi bindiga. Nabila ta yi dariya, babu abin da zai samu zuciyarka, sai dai kullum ta yi ta daɗa begena. Ni da ta ce za ta faɗa min wanda zan mallake kama ka zama mijinta ce? Fahad ya ce da biki wahalar da kanki ba ma, ko yanzu ai sai yadda kika yi da ni. Ni ɗin mijin kanta ce ne ma, ba wai mijinta ce ba. Ta yi dariya, to mijin kanta ce, yanzu cewa zan yi ma, kuma ina son ga aiki da cikawa yanzun nan, in dai da gaske ne. Yanzu a tafi a nema mai ciki abin da take so a bata please. Fahad ya risana da kansa a gabanta yana faɗin an gama madam. A lokacin wayarsa ta yi ƙara daga falo. Sai ya ci cibo ta ya sauko da ita, ya riƙe hannunta suka fito yana faɗin gashi can ma mutanen sun ji shiru. Za su ce ko lafiya? Kafin su isa falon wayar ta katse. Ya ɗauka yana kallon sunan baban Amna da ke kiransa. Maƙocinsa da suke zama gida ɗaya gidan da Nafi take. Su biyu ne a gidan, kowanne da ɓangarensa. Ɗaki bibbiyu. Bai kawo komai ba, ya ɗauki kiran suka gaisa. Cikin mutunta juna kamar da yadda suka saba. Daga can Salim ya ce, Malam Fahad, yanzu mai ɗaki na ta kira ni take faɗa min cewa wai matarka ta fita, kuma gaskiya bata ga alamun fitan nata na lafiya ba ne. Dan tana ta mata magana amma babu amsa. Kuma ta yi ƙoƙari ta bi bayanta, amma kafin ta tarar da ita ta ga ta tare Napep ta shiga, bata kuma san inda ta nufa ba. Fahad ya shiru. Da farko yana jujjuya kalmomin baban Amna. Sai kuma ya saurayi ce, na gode Malam Salim, bari in ƙoƙarin tuntuɓa in ji abin da ke faruwa. Daga haka ya kashe wayar da sauri. Sai ya koma kan kwashin ya zauna ya dafe kansa. Nabila ta zauna kusa da shi da sauri tana faɗin lafiya kuwa? Fahad ya girgiza kansa. Ba lafiya ba. Maƙocina ne da muke zaune a gida ɗaya ya kira ni. Wai matar shi ta kira shi yanzu ta faɗa masa Nafisa ta fito daga gida yanzu. Kuma matar tashi tana ta mata magana amma bata amsa ba, kamar dai babu lafiya. Sannan ni ma na riga na san za ta taho. Nabila ta miƙe da sauri sai kuma ta koma ta zauna ta riƙo hannun Fahad da sauri. Dan Allah Fahad ka tashi ka tafi, ka je ka tare ta kafin ta zo. Ba na son fitina dan Allah. Fahad ya shiru yana kallonta. Yana tunanin me yasa Nafi ta shigo rayuwarsa ne gaba ɗaya. Har yau ɗin nan da yake watanni na 7 da aurenta, ba zai taɓa faɗin wani abu guda ɗaya da zai ce ya samu na farin ciki a tattare da ita ba. To muguwar ƙazantar ta ma ba za ta bari ya samu nutsuwar da kowane magidanci yake samu a tattare da mata aurensa ba. Shin menene alfanun aurensa da Nafi ne? Me ya ja musu shi da matarsa ne a auren Nafi? Bai san magana tashi a fili yake yi ba, sai da ya ji maganar Nabila. Rabo, rabo ne na haihuwa a tsakaninku. Rabon ɗa wanda ba kowa yake baiwa ba. ‘Ya'yan da ni da kai ba mu samu adadinsu ba. Ka gode wa Allah akan haka. Fahad ya kalli Nabila da ta yi maganar, ita ma kallonsa take. Sai ya jinjina kansa. Haka ne, ƙaddara ce ta haihuwa a tsakaninsa da Nafisa, wanda ba zai taɓa iya tsallake hakan ba. Sai ya miƙe nufi hanyar fita da sauri. Nabila ta bi shi da kallo tana tausaya masa.
Tana tausaya musu gaba ɗayansu, domin kullum auren Nafi, banda daɗa sa su a cikin masifa da tashin hankali babu abin da yake. Kullum da fargabar da suke ciki. Gara ma ɗan kwana biyun nan sun je shiru bata taso da komai ba. To, ba ma ce ba haka ba, amma dai fara ka ƙara bincike. Anya wannan rabon naka ne ko rabon Nafin ne? Wai na ce ba? Me Nafi ta taho yi ne? Ya za su ƙare da Fahad? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.